الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tsira da aminci su ƙara tabbata da aminci ga shugaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, mabuɗin dukkanin alkhairi shine tsoron Allah da kuma juriya da haƙuri. Allah yana cewa duk wanda ya yi tsoron Allah, ya yi juriya, ya yi haƙuri, to ya kai sani fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Allah baya tozarta, baya wulaƙanta ladan masu kyautatawa. Ɗan uwa, wannan shine hanya ta annabawa da manzanni da Ubangiji Allah ya aiko, Allah ya ƙara musu yarda. Kuma da wannan ne wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni kuma ya ba mutane wanda su aikata. Allah yana cewa ka gaya musu ya Rasulullah, hadhihi sabili, wannan shine hanya ta, ad'u ila Allah ala basiratin, wato ina kira zuwa ga Allah a bisa hikima, ana wa man ittaba'ani, da ni da wanda suka wato biyo ni. Wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ya ce wa ma ana minal mushrikin, ni ba kasance daga cikin mushrikai ba. Hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa ita ce tsoron Allah da kuma haƙuri. Ya ku bayin Allah, haƙiƙa ya yi da baƙin ciki ko kuma ce farin ciki da cin nasara da kuma yayi baƙin ciki baki ɗaya yana zuwa ne a ƙarshe bayan an gama shan wahala, wato sai da bayan kuma Allah sai ya yi baƙin cikin da yake damunka. Haka nan juriya da haƙuri yana zuwa shi ma bayan mutum ya ji tsoron Allah a zuciyarsa, sannan kuma ya sanya haƙuri, sai ya kuma ya masa da sauƙi. Yan uwa, mu sani cewa tabbas wannan za ga cewa sau da yawa farin ciki yakan zuwa ne wato bayan an samu jinkiri, sai ka farin ciki ya riga ya zo. Allah ka faranta mana duniya da lahira. Wannan kuma hikima ce da Ubangiji Allah yake yi madaukakin sarki ga dukkanin bayansa, kuma ya ware wanda yake mai tsarki da kuma mai kazanta, ya ware wanda yake ba na kirki ba da wanda yake bawa wanda yake nagari, ya ware munafiki kuma ya ware wanda yake mumini. Sannan ishkan shi ya yi wani wato bakin ciki baya zuwa a farko nan take ka ce ai farin ciki ya riga ya zo maka. A'a, yawanci sai an sha wahala sai kuma rayuwa ta zo an koma ana jin daɗi baki da Allah ka je da mu daɗi duniya da lahira. So da kuma ko da a wannan abin ya zo jin daɗin da farko ma in ya zo maka, sai ga lalle za ka cewa ana tantamar wannan abubuwa. Yan uwa, mu sani cewa mu duka mun kusa akwai lokaci mu ji daɗi a cikin harkar rayuwarmu, kuma wannan baya yiwuwa har sai mutum ya tsaya daka ya bauta wa Allah madaukakin sarki, ya yi tsoron Allah kuma ya yi juriya. Allah yana cewa da cikin mutane akwai waɗanda suke bauta wa Allah a karkace, ba sa bin abin da Ubangiji Allah ya ce su yi. Mutum baya bin abin da aka ce ya aiwatar a cikin harkar rayuwarsa. Sannan sai mutum ya ce yadda ya ga dama, azumi mutum ya sai yadda yake so, zakka mutum ya ce yadda ya ga dama, ga su wani abubuwa da dama. Idan kuma alkhairi ya same shi, zuciyarsa ya ga ta natsu, dama haka yake buƙata. Idan kuma fitina ta same shi, sai ya juya fuskar sa ga Allah madaukakin sarki. Wannan asara ce ɗan uwa, duniya da lahira. Ubangiji Allah saka ma cikin wannan abubuwa. Ku hutar da kawunan ku ya ku ƴan uwa a duk lokacin da wani ibtila'i da wata jaraba ta riga ta samu ɗan adam ko ta sami mu baki ɗaya. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa wato hutu za mu hutar da kawukanmu idan bala'i ya riga ya zo mana ta hanyar haƙuri ta kuma hanyar tsoron Allah da juriya a tattare da mu baki ɗaya. Allah yana cewa ba abin da zai same mu illa ma kataba Allahu lana, sai abin da kuma Allah ya rubuta mana, kuma shi ne majibincin mu, kuma a gare shi ne duk wani mumini yake tawakkali. Allah ka ba mu arzikin tawakkalin ka baki ɗaya. Ya ku yan uwana, mu kasance cikin wato yaƙini, cikin tabbatuwa, domin akwai wasu abubuwa wanda suke jiran mu baki ɗaya, bayan kuma wato tsoron Allah namu, bayan kuma wato mun ji juriya, don Ubangiji Allah yana jarabtar mu akan jarabta, yau ne wannan, a yi wannan, gobe a yi wannan, jibi ka an samu wannan, yau za ka baka da lafiya, Gobe zai ɗanka ne ba lafiya, jibi a ce ga ɗan naka ƴaƴa don biyar a gida ba lafiya, ba da lafiya, mai ɗaki ba lafiya, in ka da mafi a ce ba ta da lafiya, a duk jaraba ce wannan. Ka ga kuma ba kuɗin saye na magani, don asibitin ma babu, duk wannan jaraba ce. Amma muke juriya ma muke haƙuri, Ubangiji Allah sai ya fitar da mu baki ɗaya. Allah ka yaye mana dukkanin masifu. In za mu sani cewa karanta littafin Allah, wanda a ciki za mu ga tarihai da labarai na dukkanin annabawa daban-daban da kuma mursalai da bayi na gari. Ubangiji Allah ya jarrabe su da abubuwa da yawa, kuma wannan jarraba ce ta ilahiyya, kuma da kuma Allah ya tusa maka bakin ciki, shi ma da jarraba ce ta ilahiyya. Yan uwa, bayan da za a yi a ce kai wata daga cewa kana cikin farin ciki, ba zai yi ba. Wallahi wani sai ya bata maka rai, ko da wata magana ce za ta soke ka, amma duk cikin wannan gurin a ƙare mu a ce tsakaninka da Allah daga farkon wata har zuwa ƙarshen shi ka taɓa ƙare shi baki ɗaya, kullum cikin farin ciki, ka jin daɗi, ba wani bai bata maka rai ba. To jarraba ce Allah yake mana. Sai dai fatan mu jira mu ta abu din mu ta juriya, Allah ya yi mana baki ɗaya. Mu sani cewa ya ku yan uwa, sai ka ce don kuma daɗi ya zo, sai ka Allah ya mantar da mu duk wannan masifu da wahalhalu da ya riske mu. Kuma mu duba, ai Ubangiji Allah ya jarraba Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam, ba da tarbiyyar da ya masa ba, da yana cikin wato kulawa ta mahaifinsa Annabi Yaqub. Amma sai ga shi bayan jarabar da Allah ya mai, bayan tsoron Allah da ya yi da juriya, sai da manto a ƙarshe ya zama shine minista wanda yake kula da harkokin wato kayan noma a ƙasar Masar, kuma zama mutum wanda yake mai girma. To da haka abubuwa da yawa sun same shi kuma ya haƙuri ya jure. To ma mutum wannan mutum jurewa kan abin da yake samun mu na masibo, kuma ya kasance shi ne tsoron Allah ne. Allah ba mu tsoronsa baki ɗaya. Bayan wannan da ya wannan abubuwan, Allah ya canza masa da mafi alkhairi. To da haka za mu ga cewa irin tarbiyyatar da Allah ya masa, akwai wato makirci da in masa suka kulla masa, saboda sun ga mahaifinsa yana ƙaunarsa, sai kulla mana makirci, sun kuma kullace shi a cikin zuciya. Ai kuma kake da yan wasu na kullata, kasance Allah ya tarbe ka da abubuwa da dama. To sai dai juriya, Ubangiji Allah ba mu juriya baki ɗaya. Sannan kuma ga jaraba da Allah ne a bayan sun ɗauke shi, suka jefa cikin wato rijiya, suka tafi suka bar shi. Ga kuma da kuwa da iyalin da danginsa ne da mahaifiyarsa. Duk wannan jaraba ce Allah ya yi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya kuma rabu da masoyansa baki ɗaya. Sannan kuma ya je ya zama kuma ga mahaifiyarsa, ga mahaifinsa, ɗan annabin Allah, shi annabin Allah, kuma aka sayar da shi ya zama bawa. Wannan duk jaraba ce ba Allah ya yi annabi, wato Annabi Yusuf. Aka je aka sayar da shi, aka ce kaya yana ji ana cinikinsa, aka ga aka gama aka tafi da shi, suka sai da shi kuma ɗan kuɗi kaɗan, ce bacin cewa shi mai girma ne, ɗan mai girma kuma ɗan mai girma, domin shi annabin Allah ne, ɗan annabin Allah, ɗan annabin Allah, kakansa annabin Allah ne, amma sai da shi wannan ɗan kuɗaɗe wanda suke marasa kima, wanda suke ba su da yawa. Sannan bayan wannan jarabar da Allah ya mai, Allah ya kuma jarabarsa da mata suka dinga sha'awarsa, da kuma fitina da ta dinga damunsa, da kuma kishi da su matan suka dinga yi a kansa, da irin makitin da matan da suka kulla masa cewa shi ne ita kanta wannan baiwa Allah, kuma ba haka ba ne. Ya ce musamman ma dai matar Aziz, shi wannan babban wato wazirin wannan sarki, wato ita wannan mace ta kasance ga ta mata aure ce, amma za ta mansibi, kuma mace ce take wato mai matsayi wanda ke mai girma, ga ta kuma kyakkyawar mace. Haka ta wata kuma ga mijinta, amma ta ce a bar Annabi Yusuf a gidanta, to da kuma take masa. Ƙarshe ta sa aka kafa kan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Wannan ba jaraba ba ce, jaraba ce take mai girma. Sannan bayan wannan aka jefa cikin kurkuku. Duk jaraba ce da Annabi sai ya samu irin wani abubuwa bayan an kulle shi. Sannan kuma da ƙarshe haƙurin sai janyo mata tsoron Allahnsa, ya zama cewa zama wato shugaba ko in ce minista mai duba amfanin gona na wannan ƙasa. Ubangiji Allah ya kuma ƙarshe ya haɗa shi da ‘yan uwansa da kuma wato mahaifinsa, ya riga ya gansu. Lokacin da ya ga mahaifinsa ya same shi a wannan gari, shi ne yake cewa: "Ya Ubangiji, kada a ta taɗi mana mulki, hakika ka bani wani abu daga mulki, wa allamtani min ta'wil ahadith, sannan ka sanar da ni wato fassare-fassare na mafarki ko tawile-tawile na labaru baki ɗaya. Ya kai mahalicin sammai da kasai, anta waliyyi, Allah kai ne majibinci na a gidan duniya da kuma lahira, tawaffani musliman." Ya kuma ya Allah, Allah ka kashe ni Ka matar da ni ina cikin musulmi, kuma sannan ka haɗa ni da bayan wanda suke nagari. Mu ma wannan addu'a Allah ka sada mu da ta ya Ubangiji.
Amin.
Haka Annabi Yusuf ya yi wannan addu'a saboda wannan girma da duk wannan masifin da ya shiga da shiga abin da Allah ya kawo shi. Ba ƴan uwa, ba mutum da zai ji daɗi kai tsaye sai ka sha wahala. Ko me babu shi bangar abu ne a duniya, bangar abu zaka ce yau me ka same shi kai tsaye, wallahi ba zai yi ba. Ko me akwai yan kasuwa a nan, sai ka je kasuwa, ka je ka sha wuya, ka sha rana, wani gurin ma a dake ka, wani gurin a zage ka, wani gurin ka ba da kayan bashi a riƙe kayan kuɗin ba za a baka ba. Jaraba ce Allah ya ba. Wani lokacin kuma Allah ya farka kayan gobara, wani lokacin kuma a zo ga kayan amma ya ƙi saya, ka dawo gida, duk ba jaraba ba ce wannan. To mu ta juriya, mu ta haƙuri. Yan uwa, bayan wannan ko karatu ne za ka yi, wala sai ka sha wuya. Baya zuwa shi ma kai tsaye a ce nan take ka iya karatu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ko na boko ne, ko na islamiyya ne, ko karatun hadisai ne, ko karatun alƙur'ani, baya yi wa ɗan uwa sai ka sha wahala. Wata nan kai har da mata sai ka kai ta yi nisa, wanda suke gwadaye suna yin a nan sai ka kai izu 40 har da ta nuna kana gaba sai ka wata nan ka ji ta babu ita. Wallahi azim, idan mai kishi ne fashe da kuka, me yasa ya ce ai karatun ne ba gaba ne babu. Wani lokacin ya kamar zai ga Qur'ani ma ya daina, amma sai ga ya jure ci gaba. Jaraba ce Allah yake ma. Wannan komai da ake a duniya wallahi ba ka same shi kai tsaye ka sai ka sha wuya. Ba wanda za ka samu ka ce za ka yi cikin jin daɗi ka ga gama. To jaraba ce Allah yake mana. Rayuwar da kake tafiya kana jin yau kana da lafiya ko sai gaba yanzu ne sai ka mutum bai da lafiya sai kai, amma da an jima sai Allah ya mai ciwon kai a ci a muke sallah da shi a nan wurin. Yi jaraba ce Allah ka yayi mana baki ɗaya. Ya ku bayan Allah, dan haka mutum dinga sa zuciyarsa ke ta damunsa, yana damun kansa akan wannan abubuwa, ya roƙi Ubangiji Allah sai ya yi mana dukkan abubuwa baki ɗaya. Sannan mu koma mai kan mu hisabi tsakaninmu da kuma tsakanin wanda muke tattare da su. Sannan mu duba irin abin da muke faɗa akan bala'i ya zo, mai bakin mu yake faɗa akan bala'i ya same mu. Dan Allah muna faɗa alkhairi akai. Haka mutum ya ce ma da ma ai kaza. Na taɓa kuma da mutum da yake cewa a zo a ce gaba ɗaya a ce wai ƙasar nan an ɗauke komai ɗin, ba ruwan sama a shekara kaza, babu ruwa, shi ma bala'i zai shiga. Mutum ya ce ga wata na masifa, wani mutum ya gaskiya ya dinga jimlo kansa bala'i da kai za ka yi faɗa, wallahi in aka yi kaza ni da kaza ya same ni. Har kurum idan kanka bala'i. To da bala'i ya samu duniya ko ya samu ƙasa, shi ma sai ta ɗora abubuwa. To mu san abin da muke faɗa, mu zamanto akan yaƙini, akan tabbatuwa zuwa ga sarki. Yan uwan mu sani shi ta masifa fa tana wato tana afkuwa ko tana ƙara tafiya akan abin da bakunan mu suke faɗa. Idan muna faɗa alkhairi a kanta, Allah ka yaye, muna ta alkhairi, Allah sai ya yaye. In kuma muna faɗar sharri, ai ba ni ba ne ba ta samu ba kowa, wa ta samu wani ne, a ai ba dama dole ta same su ba kuma wani da Allah ya yaye ko shi Allah ya yaye masa, a'a kawai shi in ba shi ba ne shi kenan ya riga ya gama. To ta nan sai ta riske ka baki ɗaya. Kuma wannan musifa kowace iri ta kan iya samun kowa, Allah ya yaye mana baki ɗaya. To na ga yana muna cikin talauci, gashi dai muna cikin kaza, muna cikin kaza, yau ka ji wannan, gobe ka ji wannan, duk ga su nan masifu ne daban-daban. To mun karɓa alkhairi in Allah zai yaye mana su baki ɗaya. To na idan kuna faɗa mutum ya ce Allah ya ƙara wani abu kuka mutum da kansa, ai in wannan kuɗin na wannan ƙasar ne a wannan ɗin da ni in na zo ma na wata shugaban ƙasa ka ɗauke sai in je in kashe. Ba masifa ba ce wannan, zuciya ba ta da kyau, kai ma kana dan ƙara kai ma ai Allah ka kiyaye. In wani bayan mutum ya faɗi wannan, to sai ga cewa sannan sai ga abin da ya same mu. Ta haka bari mu faɗi alkhairi akan duk abin da ya same mu. Mu dinga kyautata wa ubangijin mu zato, Allah zai yi mana komai. Kar ka ce na yi addu'a miki har da Allah ya ƙi karɓa. Wannan karɓar ba ta mu bace, ba ta mu baka ce kai musulmi ne tsoron Allah, ba ta ka bace. Kai tai in kana yi kana tai, Allah sai ya yaye maka. Na ba mu tarihin Annabi Yusuf da irin bala'i da ya same shi. Ba annabin Allah ba ne, ba zai yi addu'a Allah ya yaye masa ba, amma Allah ya ƙyale shi ne shiga cikin wannan masifu, Allah ya mai yaye mai baki ɗaya. Masifu Allah ka yaye mana su. To da ka bi ta addu'a ɗan uwa. Sannan kuma mu kalli ko mu ji labarin wata tururuwa wacce take tururuwar tafiya take hankali, ga ta tana tafiya a hankali a cikin duhun dare, sai ta dinga shafawa ta ganin komai, amma ta dinga zuwa da haƙuri har ta tsallake ta cikin tafi. To mu ya za mu na iya wannan abubuwan ba? Allah ya datar da mu baki ɗaya. Mu zamanto cikin wato tsoron Allah, mu zamanto cikin haƙuri, sai mu zamanto cikin kyawawan mutane, cikin wanda Ubangiji Allah zai kyakkyawan sakamako a nan duniya da kuma lahira. Ai shi sa fa Allah yake cewa innahu man yattaqi, duk wanda ya tsoron Ubangiji, wa yasbir, Ya yi juriya, ya yi haƙuri, to Allah ya ce fa inna wallahi, inna nuna tawkidi ko inna Allah, haƙiƙa da kuma sarki, la yudhi ajra muslimin, Allah baya tozarta ladan wanda yake mai kyautatawa. Kaka ta kyautata ka ce ina daina, ci gaba da yi, ci gaba. Wanda kake kyautatawa yana munana maka, sai ka kyautata masa, shi ne a ƙasa wallahi, ba kai ba ne ba a ƙasa. Wannan rayuwa tana nan tana ta yin canji. Allah ya ta mu baki ɗaya mu lalle mu zama cikin masu haƙuri, kuma Ubangiji Allah ya sa mu cikin masu haƙuri kuma masu wato cikin juriya. Allah ya tada mu baki ɗaya. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa azim wa akrim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. اللهم أكرمنا بنعمة التقوى وجملنا بالصبر، نسألك العافية يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا يا ذا المن والسلطان، يا ذا القدرة والإحسان، يا مفرج الكرب العظيم، يا من إذا أراد أمرا أن يقول له كن فيكون، نسألك اللهم أن تغفر لنا وترحمنا وتعافينا وتسرنا وتكبرنا وترفعنا وتهدينا ولا تذلنا وادخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أنت عارف بذنوبنا فاغفرها، وأنت عارف بعيوبنا فاسترها، وأنت عارف بحوائجنا فاقضها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. لا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا غائبا إلا رددته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة ولنا فيها صلاحا إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا ربنا صل وسلم وبارك وأنعم وأعظم وأكرم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. يا ربنا أهلك من كان في هلاك المسلمين. ورحمكم الله.